Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, inda muke karanto muku littafi mai suna Ruɗi Ne ko Buri. Littafin shahararriyar marubuciya wato Halima Abdullahi Kimashi. Ni kuma Saminu Suleiman wanda ake kira da Saminu Algaita zan ci gaba da karanto muku shi a koda yaushe. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Sannan kuma ta ce mani kar in yarda da mijina, kuma hakan na aikata. Ta ma gaya mani cewa akwai wani da za a yanka ƙasan cibina a samin, inda har na ci gaba da yin yadda ta ce. Wai har ihu maza suke yi, sannan kuma su yi maka kyauta mai tsoka. Maryam ta ce, to ina jinki. Na shiru ni dai ban yi magana ba, muka ci gaba da tafiya. Tunanina shine ni ya zan yi da wannan zunubin da zan ɗauka yanzu. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Kafin mu isa na soma kuka a cikin motar, kaina na duƙe. Mun daɗe muna tafiya a cikin motar mai ɗauke da sanyin AC. Ban ma san mun tsaya ba sai lokacin da na ji muryar direban yana ce min, fito. Na dubi direban tare da faɗa masa, ka mai da ni inda ka ɗauko ni. Yayyayi in fito na ƙi fita, sai ya tafi ya je ya faɗa wa mai gidansa. Jim kaɗan da tafiyarsa sai gashi ya zo ya miƙo mini waya. Na kara a kunne na wata irin murya na ji shirgegiya irin ta shirga-shirgan alhazan nan. Ci gaba da magana yana gaya min, ke dama ba a san ranki kika zo ba? Cikin shekar kuka na ce masa eh, ya ce ƙaramar 'yar bariki ce ke kenan. To maza ki fice min daga gidana. Na gode wa Allah da baki ganni ba, bari ma ki je ki kai ni gaba. Idan kuma kika yi wata magana to zan sa a shigo min da ke da ƙarfin tsiya. Usaina ta ce ni dai na shiru, sannan wannan mutumin ya ce min ba shi wayar. Da sauri na bashi wayar ya kara a kunnensa. Ni dai na ji mutumin yana cewa an gama oga, yanzu zan je in yarda matsiyaciya. Ai wannan matsiyaciya ce ba ta da rabo, ya kalle ni. Sannan ya zagaya ya shiga motar yana faɗin, ba za ki yi arziki ba 'yar talakawa. Mun yi tafiya mai nisa sannan mutumin nan ya tsaya ya ce min fito. Bayan na fito na dube shi tare da faɗin, gidan anti za ka kai ni, ya ce min ki je da ƙafa. Na kira wayar anti domin in sanar da ita a zo a ɗauke ni. Cikin masifa anti ta ɗaga wayar tana faɗin, Usaina, dama ke ba 'yar mutunci ba ce, ba ki da mutunci. Yanzu yallaɓai ya kira ni yana gaya min abin da kika yi. Ana neman miki daraja ke kuma kina iskanci. Kin san wane ne shi? In ba tsabar rashin rabo ba? To bari in gaya miki Usaina, idan ba don wannan harkar ba ko kusa da shi baki isa ki je ba, da zarar kin je jami'an tsaro za su kacaccala ki. Dama na fahimci kin canza ra'ayi tun lokacin da muka haɗu da wannan matar a mota. Don haka sai ki je can ki ƙarata, ni ma yanzu bana buƙatar ganin ki. Na ce mata to ki kwatanta min unguwarku in zo in ɗauki kayana. Anti ta ja tsaki tare da kashe wayar. Na yi ta kiran wayar a kashe, haka na yi ta kai kawo. In shiga nan in fita nan, ga kuma dare, gashi kuma ban san gari ba. Haka na yi ta yawo in shiga nan in ɓille ta nan, ban san inda nake dosa ba. A haka har na zo daidai da wata kasuwa. A rufe na tarar da kasuwar, amma kuma na tarar da wani dogon abin zuba bola. A kusa da abin zuba bolar akwai wata tsohuwar mota. A jikin wannan tsohuwar mota na je na rakaɓe na kwana. ‘Yar uwa, in taƙaice miki labari, yanda na ga rana haka na ga dare. Da duku-dukun safiya haka na tashi na ci gaba da tafiya. Ina ta tafiya ban san inda zan dosa ba. Gashi kuma ta haɗa ni da wani dogon takalmi, kin gan shi can. Haka dole na cire wannan dogon takalmin na riƙe a hannuna na ci gaba da daɓa ƙafata a ƙasa. Haka nake ta tafiya na rasa wanda zan kira, sai dai istighfari da nake ta famar yi. Allah cikin ikonsa sai gashi kin kira ni.
Na san cewa Allah ne ya bani mafita ba don halina ba, ‘'yar uwa. Na gode da abin da kika yi mani, Allah kuma ya saka miki da alkhairi. Wani dogon numfashi Maryam ta ja sama sannan ta sauke ƙasa tare da faɗin, "Ni murna ta ɗaya da baki aikata wannan babban laifi ba. Nasiha ta ta gaba a gare ki shine ki san irin matan da za ki riƙa yin hulɗa da su. Sannan kuma magana ta gaba shine lalle ne ki yi haƙuri ki tsaya a matsayin da Allah ya ajiye ki, ba ki riƙa yin hange-hange ba. Idan ma ya kama za ki yi hange, to ya kamata ki hangi na ƙasa da ke ne ba na sama da ke ba. To tabbas idan kina yin haka, haƙiƙa za ki gode wa Allah Maɗaukakin Sarki da irin ni'imar da ya baki. Babu wata daraja da wata za ta yi miki, wadda ta wuce wadda Allah ya yi miki. Da Allah ya baki miji kuma ya baki ‘ya'ya, don haka sai ki gode masa. Ya zama miki dole ki kauda kai ki rintse ido daga ruɗin wannan zamani da abin da yake cikinsa. Wajibi ne a kanki ki kauda ido daga kan matan wannan zamani kamar irin su anti masu kai mutane ga halaka." Usaina ta ce, "Insha Allahu, na gode sosai. Na ƙosa ma in koma gida in nemi gafarar mijina." Maryam ta dube ta, "Tunda dai Allah ya sa bai sani ba, shawara kar ki gaya masa. Ke dai kawai ki ce masa kun je Kaduna kun dawo. Idan ya tambaye ki ya biki tsaya kin yi kwanakin da kika ce ba, ki ce masa an riga an yi addu'ar uku, kuma ga yanayin gari babu kuɗi. Ba kuɗi a hannun mutane, shi yasa kika ga zaman ma kamar ƙara ɗora nauyi ne. Sai ki gaya masa cewa wannan dalilin ne sa kika dawo. Idan ya so wata rana idan kuna zaune kuna fira a cikin nishaɗi, sai ki ce masa kina neman gafararsa ya yafe miki dukkanin abin da kika yi masa na kuskure, wanda kika yi kina sani da wanda kika yi baki sani ba. Ki ce masa ke ma kin yafe masa. Idan ya nemi dalili ki ce masa babu komai saboda halin rayuwa ne da mutuwa." Usaina ta ce, "Babu komai, zan yi haka insha Allahu. Ina ƙara godiya." Biyar da wani abu Usaina ta gama shirin ta tsaf, ta sanya ɗaya daga cikin kaya kala biyu da Maryam ta bata, ciki kuwa har da wasu takalma da ta bata, takalmi mara tudu. Guda biyu Maryam ta haɗa mata, sannan ta kawo kuɗi ₦3,000 ta ƙara mata. A daidai lokacin da ta shiga ɗakin Amma ma, Amma nasiha ta ci gaba da yi mata. Daidai lokacin ne Abbati ya shigo da sauri tare da gudu-gudu ya dubi Maryam. "Anti, ki zo in ji wani a waje." Maryam ta kai dubanta ya zuwa gare shi, wane ne kuma wani? Maryam ta sake dubansa tare da faɗin, "Wane ne yake nema na?" Abbati ya ce mata, "Wasu ne kamar girman Baba Muhammadu a motarki." Maryam ta ce, "Oh, ƙanin mijin Salma ne, na manta mun yi waya sun faɗa min cewa sun taho." Tare da Yusuf ɗin su Salma ta same su, suka gaishe ta, ta ce musu su shigo ciki. Sun shigo sun gaida Amma, Maryam ta ce Abbati ya shimfiɗa musu tabarma ya kawo musu ruwa tare da abinci. Suka ce da Maryam, "Yanzu nan muka ci abinci." Maryam ta ce, "Abbati, to kawo musu ruwa, ai dai kwa sha ruwa dai ko." Maryam ta shiga ɗaki ta ɗauko kuɗi ₦5,000 tare da tambayarsa, "An sami ƙari ne akan kuɗin gyaran?" Ya ce mata a'a, sai dai mai da na ƙara na ₦500. Ta cire ₦1,000 ta ba ma Yusuf ɗin su Salma, sannan ta ɗauki ₦4,000 ta miƙa wa ƙanin mijin. Tana faɗin cewa ka cire ₦500 ɗin, sannan ragowar kuma ka hau mota da su. Sai a lokacin ne ta tuna da kuɗin Mu'azzam wanda ya ce ta bai ma Salma. Ta koma ɗaki ta ɗauko kuɗin sannan ta miƙa masa, tana faɗin, "Ga wannan ka kai ma Salma. Idan ka bata ita ta san zancen." Sannan ta ce masa, "Ga wannan ‘yar uwata ce, ku tafi tare." Ta juya ta dubi Usaina, "Ga abokin tafiya kin samu, bari in shiga in ɗauko hijabi na in kai ku tasha."
Sai da Maryam ta ga tashin su sannan ta shigo gida cike da jimamin abin da anti ta so ta jefa Usaina a ciki. Allah ka shiga tsakanin nagari da shiɗanin mata, amin. Maryam tana ƙoƙarin yin fakin a daidai lokacin Ma'azam ya kira ta a waya. Maryam ta ce masa, yanzu zan shiga gida, idan na shiga sai mu yi magana. Ma'azam ya ce mata, daga ina? Ta ce, na je na kai baƙuwar nan da Atiku ya kawo, ta hau motar Kano. Ma'azam ya tambaye ta, wai wace ce ne? Maryam ta ce masa, bari na shiga gida sai mai maganar. Jikinka fa? Ma'azam ya ce mata, na samu sauƙi. Maryam ta ce masa, to shikenan, sai ka ji ni. Ta jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata. Muna yi wa kowa fatan ya sha ruwa lafiya da fatan Allah ya sa ibadar mu karɓaɓɓiya ce. Kada ku manta ku danna subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.
Wasu lokutan ma shi yake sani in zamo mai hajijiya. Wata Juma'a ce da safe na yau shirin karatu. Gashi na yi latti kuma lattin da bai misaltu. Sai na ɗauki mashin ina ta sauri kamar na zautu. Da zuwan mudanja ta ɗan agundi ta sai da kowa gaba ɗaya.